An taɓa yin wani mutum ya mai da giya kamar ruwa, baya aikata aikin ƙwarai, kullum cikin maye yake, kullum cikin yawace yawace yake. Amma da zarar aka ce watan Rabiul Awwal ya kama, to shi da giya sun yi bankwana, shi da aikin banza sun yi bankwana. Kamar dai yadda ka san da yawa mutane idan Rabiul Awwal, idan watan Ramadan ya kama, mashaya da manema mata sukan bari, to shi ma idan watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama, sai ya bari, sai ya daina shaye-shaye, ya daina yawace-yawace, ya dawo ya gyaru, ya ta yi wa annabi salati. Kuma idan aka ce daren 12 ga wata ya kama, duk abin da yake da shi sai ya kashe saboda haihuwar annabi. Sai ya shirya maulidi, ya kira malamai, kuma mutanen gari su ta zagin shi, mutumin banza ne zai maulidi, kaza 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 kaza. Waɗanda suka samu su zo yi ta musu hidima, ya ta bayarwa, ba zai samu kwanciyar hankali ba sai aka duk abin da ya mallaka ya kare, to sannan hankalinsa zai kwanta. To ana nan kawai sai ya mutu. Da ya mutu, mutane suka ƙi zuwa jana'iza. Kawai sai aka ji sauti, ba a san daga ina sautin yake ba, ana cewa da su: "Uhduru janazata waliyyin min awliya illah."
Subhanallah.
Ku je ku halarci jana'izar wali daga cikin waliyan Allah. Duk mutane suka fito aka rure, sai aka ji sautin wannan hatifi yana ƙara gaya musu ga inda aka yi rasuwar, ga inda za ku. Suna zuwa sai suka iske wannan mutumin. Ana ta mamaki da aka yi jana'iza, aka je aka yi komai, aka bisa shi. Bayan an koma gida, da yawa mutanen garin suka yi mafarki, amma zaɓaɓɓun bayan Allah daga cikinsu Allah ya nuna musu a mafarki, sai suka gan shi cikin kwarjini da kyau da kamala, gashi cikin aljanna, gashi ya sa wato tufa irin ta alfarma, yana ƙamshi. To sai suka tambaye shi, duk wanda ya gan shi sai ya tambaye shi: "Biman nilta hazil fadila? Kai mashayi kuma ga kan tabararre, kai ya ka samu wannan falala haka?" Sai ce: "Bita azimi maulidin nabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ba wani abu ne yasa na samu wannan, saboda girmama haihuwar annabi da nake. Shine Allah ya ji kunya na, saboda ina girmama annabin shi, shine ya girmama ni, sallallahu alaihi wasallam. Sannan an yi wani sarki, shi ma azzalimi, azzalimi ne sarkin. To yana da wani dan baffa, dan baffan nashi yana shirya mai kaidi iri-iri akan ya ga ya juyar da mulkinsa. Wata rana yana zaune a cikin ɗaki, ba askarawa, ba fadawa, kuma ba makami. Bai san ta ina wannan dan baffan nashi ya faɗo ba. Kawai sai gan shi a gaban shi ya zara takobi. Da ya zara takobi sai yake ce masa: "Man yukhallisuka minni ya akhbasan nas? Man yukhallisuka minni? Yanzu wa zai kuɓutar da kai daga gare ni, ya mafi munin mutane, azzalimi, mugu, macuci?" Sarki ya shiru. To dama kuma sarkin duk wannan zaluncin nashi da wannan lalacewar, duk 12 ga watan Rabiul Awwal sai ya yi maulidin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk 12 ga watan Rabiul Awwal sai ya yi maulidi. To da ya ga ya shiga wannan hali, sai ya ce masa: "Yukhallisuni minka maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da zai kuɓutar da ni daga sharrin ka sai maulidin da nake yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama." Kawai sai aka ga kibiya daga cikin bango, ba ga daga inda ta fito ba, ta fito a guje ta harbe shi a ƙirji, sai ya faɗi. Ya faɗi, shikenan. Sai sarki ya tashi yana numfashi da ƙyar saboda tashin hankali. Sai ya hatifi yana ce masa: "Azzamta maulida habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, falajjainaka, fa in zitta zidnaka." Ya ce: "Mun tseratar da kai saboda girmama haihuwar annabinmu da kake yi. Idan ka ci gaba da girmama shi, za mu ƙara girmama ka."
Sai ya tuba, ya daina zalunci, ya daina duk abin da yake yi, ya nemi gafaran Allah, ya ci gaba da yin aiki mai kyau. Sannan ana ba da wata hikaya ita ma, wani zamanin khalifa wato Abdulmalik dan Marwan, akwai wani saurayi yana son hawa doki. Kawai wata rana garin karambaninsa ya hau doki, sai dokin ya yi tutsu da shi, sai ya zabura da shi, yayye ya kama dokin, dokin ya ƙi kamuwa, bai zame ba sai bakin fadar sarki. Dan sarki kuma ya fito, doki ya fita kan shi, yaro ya mutu take. Sai Abdulmalik ya sa aka kamo shi wannan saurayi. Kamun a kamo shi yana ta sake-sake irin kisan da zai mai. To shi kuma wannan saurayi ya rasa yadda zai, tunda ɗan sarki ne, yana kuka, yana kuka, yana kuka, yana ta sake-sake a zuciyarsa. Can sai tunanin Annabi ya faɗo mai.
Sallallahu alaihi.
Sai ya ce, wallahi in dai na kuɓuta a hannun sarki, wallahi babban abin da zan fara yi shine maulidi. Wallahi sai na yi maulidin Annabi. In dai har na kuɓuta daga wannan masifa da wannan bala'i da na shiga, wallahi zan yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sarki yana ta huci, yana ta sake-sake irin kisan da zai. Ana kawo saurayi, yana ido biyu da saurayi, ba sai aka yayi murmushi ba. Kawai sai ce, to kai wani yan karambani ne kai ka kuma ka zo da ka rasa inda za ka yi wasa da doki sai bakin fada. Wallahi ranka ya daɗe, ba bakin fada na zo ba, dokin ne ya canyo ni har zuwa wurin, na yi na in riƙe shi ya kamuwa. Sai ce, to yaro, je ka, na gane ka. Ya juya sai ce, kai dawo, wanda ka karanta ne, amma kai matsafi ne ko ka iya asiri, kana da sihiri ko? Sai ce, wallahi ni ba masihirci ba ne, ba na sihiri ko ba na tsafi. Sai ce, to me ka karanta kamun ka shigo nan? Dan na yi niyya kana shigowa a cire maka kai, amma kana shigowa sai na ji ina son, kuma sai na ji na yafi maka, shi ne na rasa me kai. Sai ya ce, wallahi babu abin da na yi, cewa ne in khallasa ni Allah min hadhihi al-musiba a'malu walimatan wa astaqri'u mawlidan nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan Allah ta'ala ya kuɓutar da ni daga wannan masifa da na shiga, wannan bala'i, zan shirya taron waliman farin cikin haihuwar annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi sallama, zan sa a karanta min tarihin haihuwarsa. Sai ya ce, eh, lallai gaskiya ne, lallai gaskiya ne. To ni ma na yafe maka, na gafarta maka duk abin da kai, kuma sannan ga dinari 1000, ka je a yi maulidin nima. Kaga ga laifin da yi, sarki ya yafe kuma ya bashi dinari 1000 akan ya yi maulidi. Saboda haka shi yasa maulidi abu ne mai kyau, yan uwa, mu dage. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana tawassuli da shi, kana kamun kafa da shi, ko kuma da abin da ya shafe shi, to Allah zai kiyaye ka daga dukkan bala'i. Karanta mana hamani Rasulullahi sai ni addu'a.